'Yar Najeriya daga jihar Gombe, arewa maso gabashin ƙasar, Maryam Ibrahim Ɗan'azumi, ta yi zarra a gasar haddar Alƙur'ani ta duniya karo na 46 a Saudiyya. Maryam, wacce ke karatu a makarantar Islamiyya ta Abubakar Saddiƙ da ke Gombe, da ake koyar da haddar Alƙur'ani, ta wakilci Najeriya a wannan babbar gasa. A cewar rahoton jaridar Daily Trust, Maryam ta fafata ne a rukunin haddar Alƙur'ani mai girma, wanda ya haɗa da karatun Alƙur'ani, tajwidi da kuma fassarar ma'anoni. Maryam ta zo ta farko a cikin dukkan mahalarta gasar daga ƙasashe daban-daban, inda ta nuna bajinta ta musamman wadda ta ɗaukaka sunan jihar Gombe da Najeriya a matakin duniya. Wannan nasara ta kasance ta farko da mata suka shiga gasar cikin shekaru 46 da aka kwashe ana gudanar da ita, wanda hakan ya sa nasarar Maryam ta zama wata gagarumar nasara a tarihin Najeriya. Kafin wannan nasara, Maryam ta zo ta farko a matakin ƙaramar hukuma da na jiha, sannan ta zo ta farko a matakin ƙasa, kafin ta wakilci Najeriya a gasar ƙasa da ƙasa da aka gudanar a Makka, Saudi Arabia. Gwamnan jihar Gombe, Muhammadu Inuwa Yahaya, ya bayyana matuƙar alfahari da farin ciki bisa wannan gagarumar nasara da Maryam ta samu a matakin duniya. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Ismail Uba Misilli ya fitar domin taya ta murnar wannan nasara, gwamna ya taya Maryam, iyalanta, malamanta da kuma ɗaukacin al'ummar musulmin Gombe murna, inda ya bayyana nasarar a matsayin abin alfahari ga jihar da Najeriya baki ɗaya. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.